Wannan shi ne darasi na farko a cikin darasin part of speech, kamar yadda muka gabatar a darasinmu na baya na introduction into the part of speech. Kamar yadda muka faɗa a darasin baya, muka ce part of speech su guda takwas ne a mataki na farko. A mataki na gaba kuma su guda tara ne. Idan kana primary ma za a ce maka part of speech guda huɗu ne ko biyar ne. Idan ka zo secondary za a ce maka part of speech guda takwas ne. Idan kuma kai gaba sai a ce maka ai part of speech ɗin guda tara ne. So ya danganta daga matakinka. So mu a nan za mu ɗauki mataki mafi tsayi, wato guda taran kenan. Mu yi bayani akan kowane ɗaya dalla-dalla, sannan kuma mu bayar da misalai daidai gwargwado. Muka ce part of speech akwai noun, pronoun, verb, adverb, adjective, preposition, conjunction, interjection and articles or determiners. So wannan su ne part of speech. So za mu ɗauki na farko wanda shine noun kenan. Idan muka ce noun, me muke nufi da noun a mataki mafi ƙaranci? What is noun at the basic level? Noun is a name of person, noun is a name of person, animal, place or thing. Sometimes ma and qualities. Ana addition na qualities. Sai a ce noun is a name of person, animal, place, things or qualities. Waɗannan duka suna ɗaukan ma'anar noun. Muka ce noun shine sunan mutum, sunan dabba, sunan waje, sunan abu ko kuma sunan ingancin abu. Wannan shine noun. So ire-iren noun guda nawa muke da su? Muna da ire-iren noun guda takwas. Na ɗaya shine proper noun. Na biyu shine common noun. Na uku shine concrete noun. Na huɗu shine abstract noun. Na biyar shine countable noun. Na shida shine uncountable noun. Na bakwai shine collective noun. Sai na takwas shine material noun. Waɗannan su ne proper noun, common noun, abstract noun, concrete noun, countable noun, uncountable noun, collective noun and material noun. Waɗannan su ne. So za mu ɗauki biyun farko mu yi bayani a kansu. Wanda su ne wato proper noun da kuma common noun. Idan muka ce proper noun, what is proper noun? Sai mu ce proper noun is a proper name given to a particular person, place or thing. Wato proper noun a Hausance suna ce mashi sunan yanka. Sunan yanka shine sunan da muke ba wa wani keɓantaccen mutum ko keɓantaccen wuri ko keɓantaccen abu. Misalin keɓantaccen suna ko kuma misalin proper noun na mutum, mu ce me? Mu ce Ibrahim. Misali, ni yanzu sunana Ibrahim. Kaga wannan noun ɗin Ibrahim shine proper name nawa. Misali, ke kuma sunanki Fatima, ko kuma sunanki Maryam, ko sunanki Aisha, ko sunanki Halima, ko kuma a'a sunanki Khadija, ko kuma dai wani suna daban. To wannan shine proper noun naki. Ko kuma sunanka Uthman, ko sunanka Ali, ko sunanka Ahmad, ko sunanka Muhammad, ko kuma ma dai wani suna wanda iyayenka suka sa maka ko suka sa miki, to wannan shine proper noun naki ko kuma naka. Sannan muka ce sunan wuri, kamar wane waje? Misali mu ce Borno. Kaga Borno, kana cewa Borno a Najeriya an san wani keɓantaccen waje ne, sunan wani keɓantaccen gari. Ko kuma ka ce Najeriya ɗin ma kanta, kana cewa Najeriya a Afirka an san wata keɓantacciyar ƙasa ce. Ko kuma ka ce Kano, ko Kaduna, ko Abuja, ko kuma ka ce a Kantin Kwari, ko ka ce Kasuwar Kurmi, Wannan duka proper name ne na wurare. Ko kuma ka ce Monday Market, ko kuma ka ce mai State Hotel. To waɗannan su ne proper name na wurare. Sai na gaba kuma muka ce or particular thing, domin muka ce proper noun is a proper name given to a particular person, place or thing. Ko kuma ka ba wani abu keɓantaccen suna. Kamar misali mu ce teaspoon, teaspoon, cokalin shayi. Kaga wannan cokali ne amma na me? Na shayi. Ko mu ce textbook, ko kuma mu ce English textbook, English textbook. Kaga in ka ce textbook, general name ne, amma in ka ce English textbook, ka keɓance wannan takardar iya ta English kenan. Ko kuma ka ce mai house globe, house globe, ƙwai amma na gida. Wataƙila akwai ƙwai na shago, akwai ƙwai na ofis, akwai na a'a, amma sai ka ce house globe, kana magana da wani ne akan globe. Kana magana shi akan globe. So sai ya tambaye ka wani globe, sai ka ce mai house globe, ƙwan gida, wato ƙwai na wuta na gida da dai makamantansu. So wannan proper noun kenan. Sai mu zo kuma na biyu, muka ce common noun. Shi me muke da common noun? Common noun is a common name given to every person, every place or everything. Shi common noun suna ne gama gari wanda ake ba kowane mutum, kowane wuri ko kuma kowane abu. Kamar misali in ce man, man, kowane mutum man ne, zan iya ce mai man. Kamar misali in ce boy, kowane yaro boy ne, zan iya ce mai boy. Kamar misali in ce girl, kowace yarinya girl ce, zan iya kiranta da girl. So wannan wa mutum kenan. Ko kuma waje, kamar misali in ce market, market, kowace kasuwa market ce. Da kasuwar Kurmi, da kasuwar Maiduguri, da kasuwar Lagos, dukka wa'innan market ne. So ko kuma mu ce me school, kowace makaranta school ce. Ko mu ce hospital, hospital. So kowane asibiti hospital ne, za ka iya kiran shi da hospital. Sannan kuma muka ce given to every person, every place or everything. Sai abu, kamar misali in ce phone, phone, kowace waya phone ce, in dai handset ce, kowace waya phone ce. To amma me akwai iPhone, iPhone ɗin ma akwai X kaza, 11, meme da sauransu. In ka zo Infinix, Infinix ɗin ma akwai S, akwai E, akwai da sauransu. In ka zo Tecno ma akwai Camon, akwai daban-daban ne. To amma in ka ce phone, general name nasu ne. Kaga wannan thing kenan. Ko kuma ka ce spoon. Idan ka ce cokali, kowane cokali spoon ne. Kowane cokali spoon ne. Ko kuma ka ce me light, haske, kowane haske haske ne. To kai ne za ka bambanta hasken fitila, hasken rana, hasken wata da sauransu. So wannan ɓangaren thing kenan. Ba tare da mun zurfafa bayani ba, ina tunanin an fahimci menene bambanci tsakanin proper noun da kuma common noun. Idan mutum yana neman ƙarin bayani, sai ya mana tambaya a comment box. Wannan shine ƙarshen darasinmu. Ku yi mana subscribing, ku yi liking, ku yi comment, ku yi share. Wassalamu alaikum warahmatullahi.